Allah mai go.
Gidan gwalbe ramai waƙa bo, zama za zanje zare da wara mama.
A gaza jalla mai go.
Taimaki ɗan gwalbe ramai waƙa na abo, zama za zanje zare da wara mama guza.
Maza hindiran maza mamman.
Gwalya ya da kawan ga zamani ya ja.
Mazan jiran maza mamman.
Gwalya ya da kawan ga zamani ya ja. Zama za zanje zare da wara mama.
Gagara da gora duna baya na karya. Oh, dagi da duna baya. Kai gagara gana da karya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke saba kuke kallo, yau gani ga wato yaro mai tashi wanda ya fara ɗagowa shi ma a wannan ƙarni, wato za mu ce waƙa dai a bakin mai ita ta bi daɗi. Wato ina so ka yi wa masu saurare suna, ka gaya musu sunanka.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Bahagon Zayyanu Bana.
Sunanka na gaskiya fa?
Sunana Sabi'u.
Sabi'u Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu, yanzu dai a wannan ɗan ƙarni mun ga cewa gashi a kana Kano, kuma gashi kana yawan kashe-kashe a matasa yaranka, kuma mun ga cewa gashi ka fara nema ka haura gurin manya a wannan dambe. Duk dai da yau kun yi dambe, mun ga cewa gashi yau Mola Mola ya yi nasara ya bige ka. Dama kun taɓa yin dambe da Mola Mola ne?
Ba mu taɓa dambe da shi ba, yau muka fara.
Yau kuka fara. To kai dama yaya a damben, kana ganin ka kare ne ko ya kake gani?
Ni ai dambara na kama dambe ban karya, kawai dai faɗuwa ga kowa tana zuwa.
Gaskiya ne. To Bahagon Zayyana, a cikin sa'o'inka da kake ta bigewa, duk wanda za ku taka dambe, yaya kake ji idan za ka taka dambe da sa'anka?
Ni kawai da na taka dambe ina neman sa'a ga Allah in buge mutum.
Ka buge mutum. To yanzu Bahagon Zayyana, kana ganin cewa kamar yadda ka fara hawa zarra, kana ganin cewa ba a fi ƙarfinka ba?
A Mola Mola dambe ai kawai dai faɗuwa ta zo, amma ba ya fi ƙarfi na ba ne. Ai in ka kalli yanayin damben ba wata kisa ba ce, kawai lokaci ne yayi.
Eh, to yanzu kuma ana ji ana cewa Bahagon Zayyanu ƙarfi bai zo ba. Kana ganin cewa ƙarfin bai riga ya zo ba ka kama shi?
Kawai dai sun haɗi Mola Mola yanzu ai a ko ina ina yin rambar Mola Mola.
A ko ina. Kana ganin cewa za ka iya ɗaukar wannan fansa?
Insha Allah fansa kamar na ɗauka, in dai a yau a yau gobe shine rambe.
Eh, to Bahagon Zayyanu, akwai wani ƙoƙari da muka ga kana yi, sai muga cewa ka kama dambe a rana suke dambe biyu, dambe uku, me yake jawo haka?
Eh to, na riga tun ina yaro na saba da in yi dambe uku, rambe huɗu saboda yanayin zuciya ce.
Eh, zuciya ce. To ainihin kai dan wani gari ne?
Ni ina ƙauyen Koko, Rafin Ƙire, Shanga Local Government.
Rafin Ƙire Shanga. Ainihin shi mai gidanka Zayyana har yanzu yana dambe?
Eh to, yana rambo, amma dai yanzu ba wai ya kama rambe sosai ne ba, saboda ya yi aure, yana da iyali.
To yanzu ga wannan gasar babur da aka sa muku, gashi kuma mun ga cewa kana ta ɗan yin kashe-kashe a cikin wannan gasar babur da aka sa muku. Yaya kake gani? Mun ga wancan karan da aka sa babur kai nasara ka ɗauki wannan babur har a final. Yanzu kuma gashi mun ga cewa a ciki akwai zababurawa a ciki wanda muna ganin cewa za su iya hana ka ka ɗau wannan babur, ya kake gani?
Ni to ai shi wannan babur ɗin rabo ne daga Allah. Duk wanda Allah ya sa zai ɗauka shi, dama abin rubutacce ne.
Gaskiya ne.
Kawai yi muke.
Gaskiya ne.
Duk wanda Allah ya ba sa'a mashin a kama an ba su a kawai na muke yi.
Gaskiya ne.
Ina neman sa'a ga Allah da masoyana kuma ga baki ɗaya.
To Bahagon Zayyanu, yanzu a shekaru zaka kai shekara nawa?
To a misali dai zan iya kai shekara 20.
Zaka iya kai shekara 20. Wasu suna cewa a yanayinka ana ce ana ganin cewa za ka yi 25 ko 30, ashe ba za ka kai ba.
Ya kawai yanayin jiki ne, ai ni ba wai na tafi tsoho ne irin haka nan.
Eh, gaskiya ne. To a Bahagon Zayyana, ka kai shekara nawa da fara dambe?
Fara dambe? Zan iya kai Shekara 5 zuwa 6.
Shekara 5 Zuwa 6.
zuwa 6.
A wanne gari ka fara yin dambe?
A Koko.
A Koko. A Koko da kai don banka da farko kashe ka aka ko bigewa kai?
Dambe na na farko na yi kisa ne.
To, na biyu fa?
Na biyu ma na yi kisa.
Kuma duk a Kokon?
Duk a Koko.
To da ka fara fitowa ka baro Koko ka taho cikin gari zan ce ko ka taho ko Kaduna ko Abuja ko ina ne, da ka zo a nan wace nasara ka fara samu ko kuma bige ka aka yi?
Eh to fara hituwa ta na tsaya ƙauyen Abajina Kaba Zango. Kuma a nan ban da abokan nan ba sosai ina ɗan dambe yau in na yi rambo gobe ban yi, amma can ma da ni na fara bugewa ba a buge ni ba hannu baccan.
Eh, can ma ba a buge ka ba ka baro can.
Hannu baccan.
To yanzu a dambe ya kake jin daɗin damben da kake a jihar Kano ganin nasarar sa'ad da kake samu?
Eh to yadda nake jin daɗi. Ai ka san ita rayuwa kowa da yadda shike jin nahi. Wasu na haɗin wai dun ban shaye-shaye ne ina tireni nake samun nasara kan ƴan uwana, kuma abin ba haka nan ne ba.
To ya wannan training da aka ce kullum da asuba kana fita training, da gaske ne ko faɗan mutane ce?
Eh to wata ran dai ina hita, wata ran kuma ina za a yi hutu.
Eh gaskiya ne. To Baban Zayyanu, yanzu dai kaga kai yaro ne mai tasowa a harkar dambe. To amma ana ganin cewar mutane suna sa ka kana hawa manya. Kana ganin wannan hawa manya ba zai baka matsala ba?
Ni dambe in bai niyya ba, ba wanda zai sani in je in kama dambe. Sai na yi niyyar dambe na je ina iyawa zan je in kama. Ba wani samfota da zai sa in je in kama babba wanda ni san ban iya rambar shi. Duk wanda ka ga na kama ra'ayin raina na ni kama shi ba tura ni aka yi ba.
Eh. To ran nan mun ga ka bige coronavirus. Da man ku nawa da corona?
To ni damben mu da shi zai iya kai 10 ma ko sha wani abu.
To a cikin wannan 10 an samu kashe-kashe nawa ne a ciki?
Ya yi min kisa ɗaya, na yi mai biyu.
Kai masa ɗaya?
Ya yi min.
Yau.
Ya yi min ɗaya, na yi mai Eh.
Kai masa biyu. To yanzu ya kake gani corona dai yanzu yana nan yana ta mun tsakaninsa yana neman fansa, ya kake ganin wannan fansa?
Eh to ni ai duk ranar da ya zo zan ba ya fansa. Ai kawai faɗuwa gura ce, in dai a faɗa ta haifa ai rauni ba ni ban gurin in faɗi.
To yanzu a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
To na farko dai ina godiya ga iyayena da suka bani tarbiyya yadda na iya zama da mutane. Don in ka kula da Kudu da Jamus da Gurmaɗa, sai in ce gaba ɗaya kowa ni zan yawan zaman rayuwa tare mutane. Za ka ga kowa ina mu'amala da shi ba wani nuna bambanci. Don haka ina godiya ga masoyana gaba ɗaya Kudu da Jamus da Gurmaɗa. Amma wanda bai yi na ina yi mai godiya don na san a yau a gobe shi ma zai dawo yi na.
Gaskiya ne. To Bahagon Zayyanu, a cikin 'yan dambe sa'anninka wato na ɓangaren Gurmaɗa, karon za mu ce cewa gashi nan ana ce ma Junior Garkuwar Cindo. To akwai ya kuke da Garkuwar Cindo?
To ni Garkuwar Cindo kawai dai muna Kebbi. Amma ba garin mu guda ba, ba local government ɗin mu guda ba. Mun dai haɗu da shi bariki muka fara haɗuwa da shi.
Kun haɗu dai bariki ɓangaren Gurmaɗa.
Ɓangaren Gurmaɗa kuma mun haɗu muna mutunci.
Gaskiya ne. To amma yanzu muna ganin cewa da ake cewa Junior Garkuwar Cindo, kana ganin in an kama idan ba za ka iya zuwa ka tara damban?
Eh akwai ramban da zan tare mai. Akwai ramban da kuma ban iya tare mai.
Wanda kai ma ya fi ƙarfin ka.
Eh kaga irin wannan su mola molan su dan gidan Alhaji. Ina nan sai dai in sun ce ba su yi zan.
To kai na ji kana magana dan gidan Alhaji. Dan gidan Alhaji fa mun ga ya buge Garkuwar Cindo, ya buge Dogo Mai Takwasara, ya buge Bago Mai Bulala, wato ya bige Audun Tunga, ya bige duka fa ya jera manya-manyan Gurmaɗan naku. Kai kuma na ji kana magana sai yanzu kana nufin in dan gidan Alhaji ya zo zaka kama shi?
Eh to ai ita faɗuwa ta ba take. Kaga ai ranar na saba kama shi yace bai dan mura ni sai manya na. Dambe ba haka nan take baran ba ta manya. Kawai in yaro ya kama ka, ka daura hannunka ka ja mai kunne, gobe kora an turo shi ba zai rawo ya kama ka ba.
To yanzu misali kana ganin cewa ya bige Dogo Mai Takwasara, ya bige Bahagon Mai Takwasara, ya bige Garkuwacin da ya bige, kai bai baka tsoro ba?
A tsoro ba ka sana'a ta cewa ya za a yi ban tsoro. Ai kawai ni buri na haiban dambe.
Yanzu in ya baka damba za ka daure?
Zan daure, za mu yi dambe sosai, za a biya 'yan kallo.
To shikenan ka to Bakon Zani baka ji kana ganin cewa inda ya gama da Gurma dan har yana cewa zai shiga cikin jihar Kebbi ya je ya karasa su, ya karasa sauran 'yan jihar Kebbi gabaki ɗaya, ya kake ganin maganar nan tashi?
Ya ce zai shiga jihar Kebbi.
Eh, to ai ya gama da manyan Gurmaɗa, ko bai gama da manyan Gurmaɗa ba?
To ai Wannan kawai lokin dambe na kowa na.
Faɗi da bakin ka kaji. A wannan lokin dambe yanzu misali idan aka ce za a fitar da manya-manyan 'yan damben Gurmaɗa, suwa za ka lissafa mun? Faɗin mun ji da bakinka.
Eh, in aka ce za a haɗa manyan damben Gurmaɗa, za a haɗa Dogo Mai Takwasara, Garkuwar Cindo, Bahagon Mai Takwasara, Dogon Kyallu.
Dogo. Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. To yanzu a cikin wayannan duk ya share su.
A to.
Dogon Kyalli ne bai bige ba. Kuma Dogon Kyalli ma an ce ya sha da ƙyar. To kai kuma kaga ai tunda kai ka faɗa, kaga yanzu misali a cikin a ce Gurmaɗa an kasa su kashi 20, ya ci yanzu ka yadda ya ci 18?
Eh, to zai iya cin 18.
A ka ce min eh ko a'a, ya ci 18, ka yadda?
Eh, ya ci 18.
To yanzu kaga tunda ya ci 18, biyu ba za su yi masa wahala ba. Ya ce zai shiga hakke ya ƙarasa ragowar biyan, ya kake gani? Eh.
Ai bari in gaya ma, biyu ɗin nan ko akwai wahala.
A kamar ya akwai wahala. To sun fito nan ya cinye su, kana ganin in ya shiga Gurmaɗa ga baki ɗaya ragowar wanda suka rage gida ma ba sa fitowa duk, ba sai ɗan gidan Alhaji ya turmushe su ba, ya bibbige su?
Ai in ka kula, yi dambe abun da dambe a yi wa a yi gobe, nan za ka gane jarumi.
Yanzu dai abin da nake son tambaye ka kaban ansa, idan ya shiga Gurmaɗa ya kake ganin shigarsa cikin Gurmaɗa?
Wallahi in ya je cikin Gurmaɗa kan, wataƙila ya dawo ko kai baka gane shi.
Saboda me?
Saboda za a iya nakasa hima.
A to nakasa mutane kuke dama yan Gurmaɗa?
Ba ai ka san shi ya riga ya taɓa muna san fota Gurmaɗa sosai. Don duk wani sanfota Gurmaɗa a lokacin rai ne ya ɓaci, amma da bayan ga kuma ai kaga Shagon Aure ya ɗauko sati.
Eh, ya ɗauko fansarsa.
Bahago Mai Bulala ya ɗauko sati. Kawai su Garkuwa ne ba su kula ba, ba su ramu da shi ba, ba su ɗauko su ba. Kuma ko su ka san yi ɗan dambo ne wanda in ka kama shi dambe zai ci ma bai. Dambe ana cewa yana ɗan damben gyara ne, na yadda ɗan damben gyara, eh, garan be kowa na gyara. Sai dai wanda bai samu sa'a ba.
Ba matsala. To yanzu kana ji na wato Bagon Zayyanu. Yanzu dai tunda ya buge takwas a cikin Gurmaɗa, saura biyu ya rage. Kaga biyun nan mun san ba za su yi masa wahala ba. Kuma zai shiga Gurmaɗan nan, za mu bi shi mu ga in ya shiga cikin garin Kebbi, za mu je mu ga tumurmusar da zai yi a can. Ya kake ganin wannan tumurmusa in ya shiga?
In ya shiga Kebbi? Gaskiya zai turo musu sosai fa.
A shi zai tumurmusu ko zai tumurmusa ku?
Zai turo musu sosai.
Wa zai tumurmusa shi kuma?
Ai yanzu ni gani na rawo Kano. Ya taho kawai a yi dambe.
To yanzu dai za mu samu ɗan gidan Alhaji, za mu tattauna da shi kuma za mu ji ya labarin damben ku kai da shi, shi ma muna nan za mu je. To yanzu a ƙarshe me za ka ce wa masoyanka?
To yanzu a ƙarshe ina wa masoya na godiya, kuma ina fatan su taya ni da addu'a Allah ya aza ni saman sa'a ga duk wanda zan dambe da shi. Ni garan bai kawai ina so in ni rambo in buge mutum ba sai na yi mai rauni ba ko ya yi muguwar kisa, kawai dai in buge mutum.
Ya dafa.
Ya dafa ko ya faɗi zaune ya tashi.
To yaro Bahagon Zayyanu kenan kuke saurare, wato wanda kadamin sa ya fara tasowa shi ma a yanzu a harkar dambe, a yara yaran dambe, kuma ya fara tsalle ya fara manya, amma dai na ji yana harin ɗan gidan Alhaji. Muna ganin cewa ɗan gidan Alhaji fa to ya gama dai da manyan shi, amma dai ba mu sanya za a ba, za mu tafi a hankali mu je mu ga wannan damben.